Na san popularity Telegram, app ɗin Telegram ya ƙaru sosai a wannan shekarar na 2024, musamman zuwan mining, saboda yanzu mining za ka iya yin mining a cikin Telegram. Wasu ma suke kiran Telegram da injin buga kuɗi, ta yadda idan za ka yi mining a Telegram za ka samu kuɗi. Amma kuma sai mutane da yawa suke fama da matsalan ban, ma'ana banning ɗin Telegram kenan. Kana cikin amfani da Telegram account ɗin ko sai ga maka banning ɗin Telegram ɗinka. Wani kana fama da wani matsalan banning Telegram ɗin nan, wani abu bane da kawai ka bi ni daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, ba sai ka biya ni ko sisi ba, zan maka complete bayani ta yadda za ka gyara Telegram ban, ta yadda za ka gyara ban Telegram ɗinka kyauta. Abin da kawai ka nemi farkon bidiyon da farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe ba tare da ɓata lokaci mu je kan bidiyon. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa cikin wannan shafin namu mai albarka, inda muke kawo abubuwa da yawa tun daga kan samun kuɗi online da technologies da kuma yadda za ku gyara misalan inda za ku solve wasu issues naku da suke faruwa da ku a cikin wayoyinku kuma computers ɗinku. To kamar yadda muka saba dai, a yau mun kawo mana yadda za mu gyara Telegram account ɗinmu, ban Telegram account ɗinmu kenan. Saboda mutane da yawa suna fama da matsalar ban Telegram account ɗinsu. Ina samun tambayoyi da yawa akan ban, akan yadda mutum zai gyara ban Telegram account ɗin shi. To insha Allah ga bidiyon. To abin da za ka yi kawai ka bi bidiyon da farko zuwa ƙarshe, kada ka yi forwarding ko ina, kada ka cire ko ina, saboda ba part ɗin da bai da amfani a cikin bidiyon nan. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba mu je kan bidiyon. Da farko dai za mu fara muku bayani akan dalilin da yasa Telegram suke muku banning ɗin account, saboda ku kiyaye dukkan wani sharuɗa da na baku, saboda kada su ƙara muku banning ɗin account. Saboda in muku san sharuɗan nan ba, ko da a ce kun gyara account ɗinku, za su iya nan gaba kuma su ƙara zuwa su ƙara muku banning ɗin account, haka babu amfani kenan. Sai kun ta gyarawa suna muku banning, ku ta gyarawa suna muku banning. Sai ya kamata ku tsaya ku ji wannan sharuɗan da kyau, kada ku yi skipping komai, saboda babu wanda bai da amfani a cikin wannan sharuɗan. Ba tare da ɓata lokaci ba dai. A cikin sharuɗan da Telegram suke banning ɗin account ɗin mutane akwai spam, saboda mutane da yawa za ka ga suna zage-zage a cikin Telegram account ɗinsu. Kaga wannan ya zagi wannan, kaga wannan ya zagi wannan, kuka ji suna batsa-batsa a cikin Telegram ɗinsu. Wannan ma Telegram su fara bibiyan wannan ɗaya bayan ɗaya. In har kana irin wa'innan a cikin Telegram account ɗinka, za su maka banning ɗin account ɗinka. Sa'an nan na biyu kuma shine masu ƙoƙarin yin hacking ko kuma tura wani malicious abu wanda bai kamata ba, wanda ya shafi hacking ko kuma dai wasu abubuwa da wanda ba da illegal ne dai a internet dai. Kamar wanda suke tura phishing emails ko kuma dai wasu abubuwa ko phishing ko kuma dai wasu abubuwa da yawa da ba su kamata ba. To har kana tura irin wannan abubuwan, Telegram za su maka banning ɗin account ɗinka. Don haka ya kamata ku kiyaye da yin wa'innan abubuwan da yawa. Sa'an nan kuma masu yin message da sun samu mutum ɗaya sai ta tura mai message, ta tura mai message bai musu reply, ta tura message. To har akwai mutumin da baka da number shi ka tura mai message sau huɗu, Telegram za su iya maka banning ɗin account ta dalilin wannan abu. Sai dai idan ba su bincike dan wanda suke, za ka iya ganin wani ya tura amma kuma ba su detecting message ɗin naka ba, saboda ba kowa ba ne suke detecting message ɗin shi. Akwai wanda za ka ga yayi message amma kuma ba su gano shi ba, ba su detecting message ɗin ba, za su kulle mai account ba. Sai kuma akwai kuma wanda za ka ga su kuma suna, sai kuma ɓangaren maganan bans ɗin ma shi ma ya bambanta da yawa. Akwai wanda za ka ga sai mai banning message ɗin shi. Wanda message ɗin shi message ne kawai ba zai iya turawa ba, private message ba zai iya tura ma ɗan uwan shi message ta private ba, ko kuma kowa ba zai tura message ta private ba. Sa'annan akwai kuma wanda suke mai banning group message. Wanda za su yi banning group message, shi kuma group ne gabaki ɗaya ba zai iya yi ba. Saboda a cikin mashar ɗin da WhatsApp suke banning, sorry, Telegram suke banning account ɗin mutum, akwai many groups. Mutumin da ake saka shi a cikin groups da yawa ko kuma yake shiga groups da yawa suka yi yawa, Telegram za su iya detecting haka su mai banning ɗin account. Da haka ya kamata ku tsaya ku lissafa daga group ɗin da kuke shiga, kada ku rinƙa shiga group da yawa. Group idan suka yi yawa, Telegram za su yi muku banning ɗin account ta hanyar shiga cikin group da yawa. Sa'an nan kamar yadda muke bayani akan salsalan bans, akwai kuma bans, akwai kuma wanda za su mai banning ne temporary ban, kuma ban ɗin na tsawon wasu lokacin za su buɗe mai. Akwai kuma wanda za su mai permanent ban ne kuma sun mai banning ne gabaki ɗaya. Akwai kuma wanda za su mai banning ɗin shi ne kawai wanda shi login ne kawai ba zai iya yi ba. Ko kuma ya danganta ne kala kala daga cikin ban. In har kana ɗaya daga cikin, in har an taɓa maka ɗaya daga cikin waɗannan banning ɗin, abin da aka kawai shine ka tsaya ka bi wannan steps ɗin da zan nuna maka yadda za ka yi. To a cikin steps ɗin akwai steps kala biyu da za ka iya yin unbanning ɗin Telegram account ɗinka. Na farko shine ta hanyar musu message ta cikin Twitter ɗinsu, ta hanyar yin message wannan account ɗin. Wannan account da na saka muku a sama za ku yi musu message a cikin Twitter. Kuma saboda akwai na Larabci, akwai na Turanci, akwai na yaruka da yawa. To wannan na Turanci ne, in har za ka musu message to Turanci za ka musu a cikin wannan Telegram ɗin, to za su iya gyara maka shi. Kuma ba haka ba, za ka je ka nemi help center a cikin help center na Telegram ɗin kamar yadda ya ɗan nuno a cikin wannan bidiyon. Za ku nuna, za ku nemi, za ku taɓa guraren bayan kun je kun yi uninstalling app ɗin Telegram ɗin kenan, kun sake yin installing ɗin shi, sai ku je gurin help center ɗin nan ku saka shi. Bayan kun saka a gurin help center ɗin nan, sai ku yi amfani da shi wurin yi musu saƙo ta Gmail ɗinsu. Bayan kun musu saƙo ta Gmail ɗinsu, insha Allah za su recover, za su dawo muku da Telegram account ɗinku ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kuma sai kun ɗan jira saboda akwai patience a cikin, dole sai kun ɗan jira, ba duk lokaci ɗaya za su dawo muku da account. Wani zai iya yin kwana 2, wani kwana 3, wani kwana 4, wani sai wani sati ɗaya ba su dawo da account. Wani kuma 24 hours, wani bai wuce awa 1 ma za su iya dawo mai da account. To ko dai ya ne, ya kamata dai ku yi haƙuri dai kafin za a dawo muku da account ɗinku insha Allah.
Kada dai ku manta dai ku subscribe wannan channel ɗin nawa, sa'annan ku danna min alamar ƙararrawa, sa'annan ku like wannan bidiyon. In kuna tambaya kuma da abin da ku samun shi a comment section, ku share uwa da yawa saboda su amfana wannan bidiyon. Saboda wannan bidiyon na matuƙar amfani, mutane da yawa suna fama da ma Telegram account, saboda ya kamata ku tura mutane da yawa wannan bidiyon su kalla. Na
Wurin Gmail na wayanka, inda za ka musu message a Gmail ɗinsu kenan. Bayan ka tafi, sai ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar, sai ka zo nan guraren. Kaga wannan shine Gmail ɗina na saman wurin, nan shine Gmail ɗina. Sa'annan sai ka rubuta Gmail ɗin da za ka tura musu, shine kamar haka: recover slash slash telegram slash. Shine Gmail ɗin da za ka musu kenan. Bayan ka saka wannan Gmail ɗin, sa'annan sai ka rubuta wannan abin da zan rubuta. Ka tsaya ka lura da shi da kyau, domin yana da matuƙar amfani. Kuma ban Telegram. A nan guraren sai ka saka number wayanka. Bari in baku misali, kamar number wayana sai in saka. Mun shine number wayana haka, sai in saka. Sai in ƙarasa. Sai in close by mistake. Shikenan, sai ka bada na kamar yadda kuka gani kenan haka. Compose email, sai ka tura. Shikenan, sai ƙara maimaita wannan email ɗin da ka saka a nan guraren. Wannan email ɗin na slash recovery ɗin kenan, sai ka tura, ka rubuta shi. Sai ka rubuta shi. Kamar dai ba ma sai na rubuta muku ba, kawai dai wannan Gmail ɗin dai da ka saka, wannan mail ɗin da ka saka nasu, shi za a ƙara maimaitawa a guraren. Shikenan, kawai in ka tura musu, to bayan ina ga bayan 24 hours ko kuma bayan awa ɗaya ma, ya danganta ne, wani zai iya yin kwana 2 ma kafin su dawo mai da shi. Insha Allah za a dawo mai da shi. Kuma sa'an nan kada ku manta da subscribe da alamar like. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don sai da zarar mun saki sabon bidiyo. Na gode, sai mun.